بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau 16 ga watan Ramadana shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 26 watan uku shekara ta 2024 ta miladiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mana bayani na wa musulmai wa mu'minai kada su yi tambaya wato ba a wurinta ba, kamar tambayoyin da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa waye ne ma'aifina da makamantansu, da kuma tambayan da suka yi masa na afi kulle amin na hujju, ko shin kowace shekara ne za mu yi hajji. To Ubangiji bayan ya hana su sai ya yi bayanin wasu abubuwa wanda su Ƙuraishawa ko Larabawa ma a zamanin jahiliya sun ɗauka tamkar addini ne suna mu'amala da shi. Sun ware a cikin dabbobi wasu sashe daga cikin dabbobi, wato sun keɓe su ma gumaka. Wayannan dabbobin nan bara a taɓa su ba, akwai wadda ba a shan nononta, ba a tatsan nononta, akwai kuma wadda ba a ɗaura mata kaya kuma ba a hawanta. Sa'an nan kuma akwai kuma wanda za a yanka ta, mata ne za su, maza ne za su ci, mata ba za su ci ba. Akwai kuma wanda mata da maza duka za su iya taruwa, idan ta mutu mushe za su ci. Da iri wayannan abubuwan Allah yana bayyana wa sahabbai wannan ƙirƙiren ƙarya ne kawai wanda kafirai na Laraba sun yi, amma Allah bai saukar da shi ba. Shine a nan Ubangiji yana bayanin wa'annan abubuwa, ya ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'iba. Allah bai sanya ba kuma bai shara'anta ba a cikin addininsa wani abu mai suna bahira. Bahira, abun da ake nufi da bahira wato taguwa ne, ko kun ce sunanta? To, taguwa ne wadda ba a tatsan nononta, za a bar nononta ma gumaka. Wannan shine bahira. Amma sai dai Imam Shafi'i ya yi bayani, ya ce wasu Larabawa bahira a wajensu ita ce taguwan nan da ta haifi yaro, ta haifi masal, ta haifi yara biyar a jere. Misali ta haifi maza, ko ta haifi maza biyar a jere, wannan wasu ita suke kiranta bahira. Bayan na biyar ɗin nan za a bari a ce wannan ta zama na gumaka, ba a tatson nonon ta ba a wannan. Wasu Larabawa kuma wanda ta haifi na ƙarshe ne namiji, na ƙarshe ne namiji, ita ce za ta zama bahira, taguwan za ta zama bahira, ba za a tatsi nononta ba, za a barta. Kuma duk lokacin da wani abu ya zo, ko ta mutu ko an yanka ta, idan sun kashe ta su ne da hannunsu, to wannan maza ne za su ci, mata ba za su taɓa ba, haramun ne wa mata.
Idan ta mutu ne mushe kuma gabaki ɗaya za su taru a kanta, mazan ma za su ɗauki rabonsu, matan ma za su ɗauki rabonsu. To wannan ƙirƙiren ƙarya ne daga Larabawan jahiliya, su ne suka aikata, mushrikai, Allah bai saukar da shi ba, shine Ubangiji yana baya wannan bahira. Sa'iba kuma ita ma ko taguwan ne ko raƙumin ne ko tinkiya ne, duk wanda wani yayi alwashi, yayi rashin lafiya, yayi alwashi in na samu lafiya ga abin da zan yi Ubangiji, ko a tafiya ne in na tafi na dawo lafiya ga abin da zan yi. To duk dabban da ya ware ta ma gumakan nan, ya ware ta akan alwashin, za a haramta ta wa mutane, bara a ɗau kaya a kanta ba. Bara kuma in ta shiga gonan wani tana ci ma ba wanda yana da ikon ya kore ta, za a bar ta ne ta ci. In ta samu ruwa tana sha ma za a sha. Ita ce sa'iba. Wasu Larabawan kuma sa'iban ba za su mayar da ita sa'iba ba sai ta haifi ‘ya'ya 10. Sai ta haifi ‘ya'ya 10, ko maza ne ko mata ne, ko wasu sun faɗa, duk dai kowace wasu Larabawa da al'adunsu. To sa'iban nan wannan kenan za a hana ɗaura mata abu a baya, kuma za a bar ta a sake ta ne tana yawo haka tana tafiya, duk abin da ta samu nata ne, rabonta ne, don ta gumaka ne, babu wanda ya sai ya tafi. Wannan ita ce sa'iba. Alwasila kuma ita ce budurwar tinkiya ko a wannan akuya. Budurwar tinkiya ko akuya wanda ta haifi na farko mace, na biyu ma mace, na uku ma mace, sawa'an ta kai biyar ne bata kai ba ne, wannan an yi ta wannan to za a ware ta, za ta zama ita wasila, wato wasalat unsa bi unsa, allati wasalat unsa ba'da unsa, ita ce wasila. Wannan ma za a ware ta, babu wanda zai taba ta, na gumaka ne. Ita ma duk hukuncin da ya hau kan wa'incan ita ma zai hau kanta, na cewa bara a taba ta ba, ko abincinka ne a gabanka ta zo za ta ci, baka da iko ka taba ta, don in ka taba gumakan za su yi fushi da wanda ya kore ta din a tunaninsu so. To alhami kuma shine hami ɗin nan alfahal. Alfahal, maza yuqalu lil fahal bi Hausa? A bujimi daban ne. Alfahal wato bujimi ne ko kuma raƙumi ne wanda shine jagora a cikin dabbobi. Arras kama in an tambayi an samu Fulani ko Shuwa wanda sun ƙwarance a Hausa za su iya samun sunansa. Ba bujimi ba, bujimi ɗin nan alfahal da sun mashinu mala akramakallah. Fahal din mene su? Wanda zai wuce a gaba shine dabbobi suna bin sa a baya, in ya tsaya za su tsaya. To dai a larabce dai sunan shi fahal, ko kuma a Shuwa suna ce mishi ras, kai. Fullanci suna ce mishi kalaldi wai. To da Fullanci kalaldi, da Hausa kuma ba mu samu ba, ai mana haƙuri. To wannan shi Laraba sun rabu kashi biyu akan hamin ɗin nan. Wasu suna cewa kaman fahal ɗin nan in ya haifar da mata 10, ya haifar da yara 10, wato ya sa an sami raƙumi raƙumi, namiji namiji har 10, to wannan ya cika aikin da Allah ya kawo shi a duniya, ya yi shi ya gama, bara a taɓa shi ba. Wannan za a yi nazar nashi ma gumaka, za a bar shi. Amma baya faruwa sai a fahal. Wasu kuma fahal ras ɗin nan in an yi kaman kiwo da shi ya haifar da biyu zuwa uku zuwa huɗu, wasu sai ya kai 10, wasu kuma ko bai kai 10 ba suna mayar da shi hamin ɗin nan. Wato hami yahmi baqiyatad dawabi min alhima, yahmuhum wa qa'iduhum. To wa'annan, to wannan a cikin al'adun Larabawa wannan abubuwan suna nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu. To a farkon musulunci ba a yi magana ba. To shishigin wasu kuma wasu suna neman bayanai, suna ta tambaya, suna ta tambaya, sai Allah ya saukar da wannan ayan: ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin. Allah bai sanya ba kuma bai shar'anta wannan abun ba. Walakin allazina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kazib. Waɗanda suka kafirta su ne suna ƙirƙiran ƙarya wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, amma babu shi a cikin shari'an Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yaftaruna ala Allahi al-kaziba wa aktsaruhum la ya'qilun. Sa'annan mafi yawa a cikin su ba su da hankali, ba su hankalta ba, ba sa iya bambanta tsakanin abin da zai amfane su masala a rayuwansu da addininsu, ba sa iya bambanta wannan. Yanzu misali, ka ce wannan nonon ba a tatsa, an bar shi ma gumaka, kuma kai ne fa za ka zo ka tatsa nonon da hannunka, sai ka je ka zuba akan gunki, ƙasa ya shanye. Ta ina aka ƙaru da wannan? Ka yi asara, kai baka sha ba, kuma ka je ka zubar da shi a ƙasa.
Ubangiji ya ce aksaruhum la ya'qilun. Ba su da hankali, ba sa tunani abin da zai amfane su da wanda zai cutar da su ma ba sa iya bambance a tsakanin shi. Na'am.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
Na'am. To idan wa'annan masu aikata irin wa'annan ayyukan nan, masu imani da bahira da sa'iba da wasila, kuma sun tafi a cikin aikin jahiliyyan nan, idan an ce da su iza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu ila rasul, ki zo zuwa abin da Allah ya saukar zuwa manzansa. Ma anzalallahu, Allah ya saukar, kuma Allah ya saukar zuwa manzansa. Ma anzalallahu wa ila rasuli, wato abin da Allah ya saukar kuma ku zo mu tafi zuwa manzansa ya mana shari'a, ya bayyana mana abin da ya kamata. Qalu hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana. Za su ce a'a, muka abin da muka tarar da iyayenmu da ubanninmu a kansa ya ishe mu, ya ishe mu addini, ba ma buƙatan wani daban ya zo ya gaya mana wani abu, tun kakanni tun dacin ana kansa. To wannan maganan nan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi a nan ayan nan, ana nufin kafirai Ƙuraishawa ne, amma malamai suna ce akwai ibra ma mu'mine a kowane zamani idan sun samu kawunansu. Yanzu misali al'umma ta mu'min ta musulmai, za ka samu wani sashe ko wani ɓangare a cikin musulmai bare yi imani da komi ba idan wannan abun bai fita ba daga wurin shehi kaza ko malam kaza, ko duk da abun Allah ne ya faɗa kuma umarnin Allah ne, amma shi bare bi ba. Kuma a zamanin mun nan akwai shi da yawa, wasu za su ce maka wannan abun har ma sun ɗauki ijma'in ma sun mayar da shi akan mutane biyar ko shida, duk abin da sahabbai da tabi'ai sun faɗa duk su a wajensu ba ijma'i ba ne, amma abun da wanda suke bin nan idan ya faɗa abu kaza ko ya saba wa dukkanin malamai daga shi sai almajiran shi, sai sun ce mishi, sai su ce a ai wane Malik khalafa al-ijma'. Abun da suke nufi da ijma' kuma dan mutane biyar ko shida ne wanda su suke nufin su. To shi ma zai shiga cikin wannan ayan. Malamai sun ce idan abu an ce Allah ne, manzansa annabi ne, to ya kamata komin ko ka hau kan dutse ne ya kamata ka sauka, ka tsaya ka saurari mene Allah ya faɗa, mene annabi ya faɗa, tunda dai wanda kake dogara da shi ba ma'sumi ba ne, abun shi ijtihadi ne na ra'ayi. Wataƙila ma magabata sun fi sa sanin larabcin, sun fi sa sanin harcin larabci kuma da abin da ake nufi da wannan kalman nan, amma shi don ra'ayinsa. Misali yanzu zan ba da misali ɗaya. Yanzu bi ghaddin nazar an waya sahaha hadisi ko kuma waya ƙaryata, ka bi littattafai da an haƙƙaƙa su da yawa a zamanin nan, duk wani hadisi da ya zo a cikin shi an kawo daga wajen Sayyidina Ali ne ko daga Alhassan ne ko daga kamanninsu, za a ce maka matruk, batil, munqati, da'if, haka duka. Kuma ka duba duk a cikin muhaqqiqin wanda ya haƙƙaƙa wannan littafi daga cikinsu, don ku san shi ma gaba, Abu Abdullahi Muhammad Ali Al-Adawi, duk littafin da ya shi ya haƙƙaƙa wannan malamin nan, duk littafin da ya haƙƙaƙa, ka duba kowane littafi, ka duba duk hadisan da suka cikin shi, in hadisin na an ce daga Sayyidina Ali ne ko daga wani abu, sai ya cire masa illa. In bai samu illa ba, ka san me yake rubutawa? Zai ce la yasih a ƙasa kawai, zai rubuta la yasih kuma ya bari ya tafi gaba. Me yasa? Domin wanda yake bi, wanda ya yi imani da su, ba za su yarda da wannan maganan ba. Sai in hadisin an kira akwai yadullahi ko makamanci wayannan abubuwan nan, to wannan ko Sayyidina Ali ne ya ka, za su karɓa, za su ce eh yana da akwai gaskiya, ya kama da gaskiya, ko kuma za su ce ma yuqawwa bi ba'd al ahadith, za a ƙarfafa shi da wasu hadisai. Domin me yasa? Domin ya ginu akan ra'ayinsu. Shine gaskiya yanzu a zamanin nan duk lokacin da zaka siya littafi, ka san wanda ya rubuta, ka san wa ya haƙaƙa littafin nan, wa ya duba hadisansa, sa'an nan kai. In ba haka ba, Abu mai kyau sai su lalata maka shi, su mayar da shi abu ne wanda ba shi da inganci, ba shi da amfani. Kuma kai in ɗalibin ilimi ne baka je ka nemi na ƙwarai ba, kuma anan kaga an saka an ɗaura ka a wani hanya wanda dawowanka zai yi wahala daga shi. Allah ya kiyashe mu. Na'am. Wa iza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allahu ila ar-rasul qalu hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana. Shine Ubangiji yana ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun.
لا يعلمون
Ko da iyayensu nan da sun ce suna kan addininsu suna bin su ba su san komi ba, kuma su da suke faɗa hakan ma sun san iyayensu in ba su san komi ba, kuma ba su shiryu ba, ba sa kan shirya, amma su sun zaɓi su bi wannan hanyar domin iyayensu suna kansa. Mumini kuma duk lokacin da hujja ta tabbata wannan abun Allah ya faɗa, annabi ya faɗa, ya kamata kar ya tsaya gardama, ya bi abun da Allah ya faɗa da annabinsa ya faɗa. Allah ya kiyashe mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am. Ana Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum, ya ku waɗanda da kuka yi imani ku lazinci kawunanku, ku kula da kawunanku, wato ku bar sauran jama'a kowa ya dubi kansa ya kula da shi. La yadurrukum man dalla idza ihtadaytum, bare cutar da ku ba idan kun shiryu, wanda ya bata bare cutar da ku ba. Ila Allah marji'ukum, izuwa Allah ne makomanku. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, zai ba ku labarin abunda kun kasance kuna aikatawa ta'malun. Wannan ayan Abi Umayya Sha'bani yace na tambi Aba Sa'labata Al-Khashni, na tambaye sa wata rana menene zaka faɗa akan wannan ayan? Sai yake mishi wace aya ce kake magana akan ta? Sai ya karanta mishi ayan ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum ila Allahi marji'ukum, zuwa ƙarshen aya. Sai ya ce masa lalle kuwa ka tambi masani daga ita, wato laqad sa'alta anha khabir, ka tambayi masani. Sai ya ce mishi laqad sa'altu anha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka tambayi masani daga ita, ni fa na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wannan aya. To sai ya ce mishi manzon Allah ya ce masa i'tamiru bil ma'ruf wa tanahu 'anil munkari, ku yi umarni da ma'rufi da abun da aka ce ku yi, kuma ku yi hani da abun ƙi, abu duk abu wanda an ce shari'a ba ta so ku yi hani daga shi. Sai hatta iza ra'aita shuhan muta'an wa hawan muttaba'an wa dunyan musaratan wa ijaba kulli zi ra'yin bi ra'yihi fa alayka bi nafsika. Wato ayan nan kaman yanzu haka hukuncinta baya kanka, kaman yadda wanda Allah yake bayani wa Aba Sa'laba, yanzu hukuncin ayan nan baya kanka. Abinda za ka yi yanzu, ka yi umarni da duk abin da an ce ya kamata a yi shi, addini ya ce ai ka yi umarni da shi, kuma duk wani abin da ya saba wa shari'a ka yi hani daga shi. Sai lokacin da ka ga hawan ta shuhan muta'an, sai idan ka ga lokacin da rowa ta zama ita ce abun bi, sai lokacin da ka ga al'umma kowa yana rowa, yana ganin idan ya cire abun hannun shi nan bare samu wani abu ba, ya cire tsammani akan rahamar Ubangijin tabaraka wa ta'ala da in yayi anfiq to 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 ba ka bayar Allah zai baka nan ta zama babu a lokacin, kowa ya riƙi rowa a lokacin. Zaraita shuhan muta'an wa hawan muttaba'an, kuma ana bin son kai a cikin lamarin addini, kowa yana son ra'ayinsa ne. Halal zai iya mayar da shi haram, haram zai iya mayar da shi halal, hujja akan abin da babu hujja zai iya kirkiri hujja, sai iya ce maka ya ayyuhal ladzina amanu ma zai iya fassara ta akan kafirai. In kaga ana son kai a lokacin, wa shuhan wa hawan muttaba'an wa dunyan mu'sara, sai kaga kuma an bi kowa tunanin shi da buƙatar shi ya zama duniya kawai, wato za a fiffita duniya akan lahira, za a fifita aikin duniya akan aikin lahira. Muna cikin zamanin ko? To, wa hawan muttaba'an, sa'annan wa i'jaba kulli zi ra'yin bi ra'yi, kowaye ra'ayinsa kurum shine yayi masa, ba ruwan shi da ra'ayin wani, ra'ayinsa ko ba gaskiya ba ma za a bi nasa din ne. Yace idan ka ga wannan, To fa alayka bi nafsik, lokacin ka lazimci kanka. Lokacin babu wani abu a kanka, a lokacin ne wato hukuncin wannan ayan nan zai zo. Hakan nan an tambi Abdullahi bin Mas'ud ma daga wannan ayan, ya ce mishi a wannan bata shafe ka ba ne yanzu, ba a lokacin ka ba ne, lokacin ta zai zo nan gaba ne. To lokacin shine manzon Allah bayanin da yayi. Yanzu zamanin da mun zo cikin sa babu alkhairin, rowan ta yi yawa, ba a so a yi alkhairin, kuma kowa son kai ya yi masa yawa, ga son duniya, ga kuma kowa ra'ayinsa ne yake a idonsa, baya so ya ga ra'ayin wani. Kawai idan sun samu saɓani da mutum, ko da yana cikin gaskiya, shi kawai zai ɓata shi, wannan bare bisa ba ruwansa da shi. Wannan shine zamanin da muke cikinsa yanzu. Wa ijaba kulli zai ra'ayin bi ra'yi, ya ce fa alayka bi nafsika. Duk da hadisi manzon Allah ya umarni da hadisin, a cikin hadisi ya ce a zamani da zai zo muku kwanukan zamani, lokaci na haƙuri ko kuma ranar haƙuri, wani haƙuri a cikin su kamar wanda ya kama garwashi zuwa ƙarshen hadisin. Amma abin da muke buƙata a cikin hadisin, fa alayka bi nafsika din, don a tabbatar da wannan ayan ne. Fa alayka bi nafsika, idan kaga wannan ya faru, to a lokacin zaka iya ka lazimci kanka, ka zauna ka gyara kanka. Me yasa manzon Allah ya wannan umarnin nan? Yanzu idan mun ɗauki wannan kiran nan, mun amsa, mun yi aiki da shi, ni na gyara kaina, kai ka gyara kanka, wannan ya gyara kansa, wancan ya gyara kansa, al'umma ta gyaru. Ba tare da an yi wa'azi ko an yi komai ba, al'umma ta gyaru. Wanda suna neman wa'azi su ne wanda jahilai da suke nesa, ba su da malamai kusa da su, ba su san addinin Allah ba da sauransu, su za a je a nema a yi musu bayani. Amma idan mu mun gyaru, al'umma ta gyaru. Amma kowa yanzu idan ya samu dama ya hau mimbari ko ya zauna kujera kamar zamana wannan yana magana, to in yana magana yana mantawa fa kiran nan da ake yi har da shi. Amma shi yana magana kamar sauran mutanen, duk fasikai, duk kafirai, duk mushrikai, duk mujrimai, duk mariƙai, yana magana yana cire kansa a ciki. Wannan kuma ba daidai ba. Kiran gabaki ɗayan mu ne mu gyara kawunan mu a lokacin. In duniyan ta ɓace, to lokacin mu gyara kawunan mu, ita kaɗai duniyan za ta gyaru. Ba wai an ce a bar al'amru bil ma'ruf wan nahyi al munkar ba. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Ya ku waɗanda kuka yi imani kun ba da gaskiya, alaikum anfusakum, wato ku lazimci kawunan ku, ku kula da su. La yadurrukum man dalla idza ihtadaytum, waɗanda suka yi wato ba za su cutar da ku ba wanda sun bata idan ku kun shiryu. Idan kun shiryu, wanda suka bata ba za su cutar da ku ba. Ko ku shiryu shine na farko abin da ake nema. Ilallahi marji'ukum, zuwa Allah ne makomanku, duk Allah zai tara ku ga baki ɗaya ranar kiyama. Ya san waye daidai, waye kuma ya bar hanya, duk Allah ya san wannan. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, lalle haƙiƙa Allah zai sanar da ku, zai ba ku labarin abin da kun kasance kuna aikatawa a nan duniya. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين.
Na'am. Fa in usira.
فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين.
Zalika adna.
ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم.
Na'am.
واتقوا
Na'am, wa'annan ayoyi guda uku malamai sun faɗi abu uku a kansu. Na farko, sun yi ikhtilafi akan hukuncin da ya zo a cikin waɗannan ayoyin nan, an shafe shi ko ba a shafe shi ba. Imam Malik rahimahullah da Imam Abi Hanifa da Imam Shafi'i sun ce hukuncin waɗannan ayoyin nan an riga an shafe shi. Sauran malamai daga tabi'ai, mafi yawan tabi'ai, Sa'id ibn al-Musayyib da Sa'id ibn Jubair almajirin Ibn Abbas da makamantansu gabaki ɗaya, mafi yawan sun ce a hukuncinsu yana nan, ba a shafe shi ba. Sa'an nan saɓani na biyu da ake magana, shin ana magana ne akan musulmai da kafirai su ne masu ba da shaida, ko ana magana a dangin mutum da wanda ba danginsa ba? Wannan ma an yi ikhtilafi a kansa. Ra'ayi mafi rinjaye shine ana magana akan musulmai. Idan mutum bai sami musulmai su ne za su ba da shaida, to ya sami ko da cikin kafirai guda biyu wanda za a ba su shaida, daga baya hukuncin da Ubangiji zai bayyana zai hau kansu. To magana na uku shine malamai sun ce a cikin Ƙur'ani ga baki ɗaya babu aya uku wanda i'rabinsu yana da wahala sosai kamar waɗannan ayoyin nan. Mafi yawan masu tafsiri, i'rabinsu in ba an samu wanda ya san harshen Larabci, ya san kuma i'rab sosai, ya san taqdim wa ta'khir da makamantansu, ya san balagha, ilmul ma'ani da badi', in ba haka ba an bashi ya i'raba su, to sai ya fada a cikin wannan, don akwai taqdim da ta'khir a cikin su da yawa. Amma shi al-Imam al-Khazin yake cewa lillahi alhamd, Allah ya bashi dama ya i'raba su. Kuma wani ya ce idan mutum ya ce zai a'raba layi uku nan, to sai ya tanadi wato takarda 30, peji 60, 30 waraka li i'rabi hadhihi al-ayat.